Haramta wa mazajenku abin da Allah ya haramta musu. Amma akwai mazajen da ba su da kirki, ba su da buƙatan aure, ba su da buƙatan aure, sai su je su ƙara aure. Akwai matan da ba su da kirki, mazajensu ba su buƙatan aure, amma sabida rashin mutuncin da suke auna musu a gidajensu shi yake sa su je su ƙara aure. Amma billahi lazi, idan kika riƙe mijinki, ki zauna, ki zama uwar gidan da kyau, ki riƙe gidan nan, kiga ko zai ƙara aure. Allahumma illa wasu abubuwa da suke iya faruwa na buƙatuwar shi shi kan shi, zai je ya ƙara aure, saboda kai ya je ya yi fasadi da wata a waje, wanda ya auro miki. Yanzu ke kin fi son ya je ya yi lalata da wata a waje fiye da ya zauna ya kawo miki kishiya, yar uwarki musulma, ku zauna tare, a yi wasa tare, a ci abinci tare, a ki mata kyauta, ta miki kyauta. Wallahi ni na san su, akwai kishiyoyin da na san su, wallahi su suna zaune haka, cin abincin su tare suke yi, ko ba wani nisa ba ne, a cikin garin nan ne, komai tare suke yi. Suna ban sha'awa in na gan su, wallahi ina jin daɗin yanayin gidan da suke zaune a ciki, zaman lafiya, babu bala'i, babu masifa. Amma wannan yaki ta je gidan ɗakin wace, kira mun wacce, dawo zo nan, me yasa kika fita? Ita ma wacce in ta shigo ta ki kore ta, me yasa za ku raba kan 'ya'yanku? Dole ku zauna ku saka wato ƙaunar juna a ciki. Dole ki kishi. Duk macen da bata da kishi ba mace bace, ba mace bace. Wannan ku san shi a cikin kwakwalwarku. Duk macen da ta zama bata da kishi ba mace bace. Dole ki zama mai kishi, ki kishin mijinki. In kina son ki kishin mijinki, ki mishi abin da yake so, ba zai karo miki aure ba. Subhanakallahumma bihamdika.